Da ni ana ta cewa ina ɓatanci, ban ɓatancin ba. A fara nuna ɓatancin tukun. Da ni duk abin da nake faɗa, ɓatancin nan ba ni nake faɗarsa ba, korewa nake, a littafai yake. Kukan ku shaidu ne, za ku ga sunan shirgi gefe da gefe kan teburina, ina kwashe wasu ina sako, ba kalma ɗaya tawa. Kuma yau da abin nan rufe yake ma nake fito da shi, sai a ce to ai an ji gaske ne, amma mutane ba su san shi ba kake fito da shi. A abin nan kowa ya sani, tashoshi ne aka buɗe fa na duniya ake ta yaɗa al'amarin nan, kuma suke mana illa a musulunci. Suka jawo mana mulhidai, artist, suka jawo mana masu ridda, suka jawo shakku a waɗanda ba su bar addinin ba, da raunin yaɗuwarsa. Al'amarin da yasa a matsayina na mai kishin wannan addini, mai kishin wannan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, na tashi nake iyayi na rushe waɗannan bama bamai kafin su fashe a zare kunamarsu. Nake zazzare kunaman nan. Jama'a, hadisi kaza, yanzu ku kalli wannan hadisin da yake nan. Wannan hadisi jama'a, irin hadisan da suka tare kenan da a karatu na ce zan bijirarren juma'a, suka yi ƙoƙarin tarewa kar a bar juma'a ta yi. Idan ka karanta wannan hadisi, kaga irin sigar yadda aka ruwaitar da shi, waƙi a tsakanin al'imamul Husaini da ma'aikin Allah, gashi a cikin Ɗabarani, yana hawa yana suka a farjinsa a cibin ma'aiki, ya kwarara fitsari, za a ɗauke shi ce a bashi. Sai ka ce abu ne na yaro. In kana son ka gane illa suke nufi siyo ma'aiki da riwayar, kun ga wannan tana juz'i na 24. To ga na uku, ku koma in kuka buɗe shafi na 51, za ku ga sun fito da abin nan illa ta ma'aiki suke nufin yi, cewa ma'aiki yana buɗe cinyar Alhussaini yana tsotsar gabansa. Ga sha nan hadisi na 2685. Kuma in kuka koma cikin Majma'uz Zawa'id za ku gani hadisi ne sahihi, cewa annabi yana buɗe cinyoyin al-Imamu Husaini yana tsotsar gabansa. Ga ta nan. Yanzu ni ne mai laifi dan na kora wannan da kafirai suke fito suna fasawa, ko wanda ya rubuta da wanda ya inganta? To shine abin da yake faruwa. Ni inda abin da nake yi bai wuce ban musa abin, ba ni na rubuta ba, gashi a rubuce, kuma suna nan da yawa. Yanzu ka buɗe wannan a ɗabaranin nan, ba kuma shi kaɗai ba ne, suna da yawa. Ku kalli wannan a ɗabaranin nan, ku ɗau hotonsa. Shi kuma wannan hadisin abin da yake faɗa, wani sahabi ya ce da annabi ƙyasbi ya dame ni. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce matso, yi tsirara. Gashi nan dai zuwa ƙarshe, ba shi da daɗi, ba shi da daɗi. Saboda haka a gaskiyar magana, ni a gani na su yanzu suke a bar ma'aiki da waɗannan ƙarairayi da aka yi, kuma wanda waƙi'i ni kuma abin da nake gani shine a wanki janabin ma'aiki, a hana kafirai damar hari kansu alfarmarsa.
Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Dole duk mai hankali da nutsuwa in ya saurari wa'annan hadisai ya karanta su, tsigar jikinsa su tashi ta ya ce ake nasabtawa ma'aikin Allah wannan alfasha. To amma ko menene matsayin wannan hadisan a gurin malaman Izala wa'inda suka kai ƙara ta Dr. Abdul Jabbar gurin gwamnati akan cewa yana taɓa mutuncin ma'aikin Allah? Mallam Abdulwahab Abdallah, bismillah, faɗa mana me matsayin wannan hadisin a gurinku.
Shi su zo su doko sira manzan Allah, suna gan sun waja musulunci ba za su yi ba. Tarihin kuma na Tabari, akwai tarihi na Tabari. Tabari na da wani tarihi wanda ba ta ce ba. Sha doko a jisan da kare ake ba manzan Allah. Jiya ya sake fito da mangana cewa wai an rawaito wani hadisi wai manzan Allah ya sumbance gindin abin nan Hassan. Yaro ba manzan Allah ba, mu ma muna sumbanta nan. Inda yaro karma ne an masa wanka, ina ne ba za su sumbanta ba. Inda akwai hankali, manzo Allah da jikokinsa suna sallama suna takawa, don an sumbance ko an ji yaro ne me illa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ga duk masu hankali da tunani, shin meye makomar wannan mutum, menene matsayinsa a gurinku? Idan kafirai ne suka ɗauka suka yi katun ɗin ma'aikin Allah, za mu ihu mu ce sun taɓa shi. Gashi da sunan an rawaito musu suna iya keta alfarmar annabi ta kan nasabta masa wannan ƙazantar.
Sai mun ji daga gare ku.